Ƙasar Austria na gudanar da zaman makoki a yau Laraba, kwana guda bayan da wani tsohon ɗalibi ya harbe mutane guda 10 a cikin wata makaranta. Shugabannin jam'iyyar adawa na Isra'ila sun yanke shawarar gabatar da ƙudurin rusa majalisar dokoki ta Knesset. Slovakia ta yi barazanar ƙin amincewa da sabon takunkumin da AU ke shirin ƙaƙabawa ƙasar Rasha. Aƙalla mutane guda 20 ne suka mutu a wasu jerin hare-hare a cikin makon nan a jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya, a wani yanki da ake yawan fama da tashin hankali. An kai hare-hare daban-daban guda uku a wannan yanki a farkon wannan makon. Sannan an kashe mutane takwas da yammacin ranar Talata a ƙauyen Cinci, a cewar shugaban ƙaramar hukumar Emmanuel Bala. Wannan harin ya biyo bayan wani harin da aka kai ranar Talata a wajen garin Langai, inda aka kashe mutane biyar. Kuma a ranar Litinin wasu maharan da ba a san ko suwaye ba sun kashe mutane bakwai a gundumar Boye. Makiyaya Musulmi Fulani sun daɗe suna rikici da manoma waɗanda yawancinsu Kiristoci ne a jihar ta Plateau kan samun fili da albarkatu. Ƙasar Austria na gudanar da zaman makoki a yau Laraba, kwana guda bayan da wani tsohon ɗalibi ya harbe mutane 10 a wata makarantar a garin Graz kafin ya kashe kansa. Lamarin da ba a taɓa ganin irinsa ba a wannan ƙasa mai zaman lafiya. A gaban makarantar sakandare a tsakiyar garin da majami'u, mazauna garin sun kunna kendar tare da shimfiɗa furanni don karrama waɗanda suka mutu, waɗanda galibinsu matasa ne. Wanda ya kai harin ya yi amfani da babbar bindiga wadda yake da lasisin mallakarta. Ya yi karatu a wannan makarantar sakandare da ke ɗaukar nauyin matasa kusan 400 masu shekaru 14 zuwa 18, amma bai kammala karatunsa ba. Slovakia ta yi barazanar ƙin amincewa da sabon takunkumin da AU ke shirin ƙaƙabawa Rasha. Prime Minister Robert Fico ya ba da misali da rikicin da ƙasar za ta fuskanta idan aka dakatar da samar da iskar gas da man fetur daga Rasha. Firaministan ya yi kira da a samar da mafita daga hukumar AU. A ranar Talata ne hukumar ta gabatar da shirye-shiryen sanya takunkumi na 18 a matsayin mayar da martani ga yaƙin da Rasha take yi da Ukraine. Shirin takunkumin na AU ya buƙaci a ƙara ɗaukar matakai kan wasu jiragen ruwa na Rasha da ke jigilar man fetur. Ana kuma shirin rage farashin man na ƙasar Rasha daga dala Amurka 60 zuwa 45 kan kowace ganga, domin rage kuɗaɗen shiga da Rasha ke samu daga ɗanyen man fetur ɗin. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugabannin jam'iyyar adawa ta Isra'ila sun yanke shawarar gabatar da ƙudurin rusa majalisar dokoki ta Knesset, wanda jam'in Yahudawa masu tsatsarar ra'ayi masu goyon bayan ƙawancen jam'iyyar Benjamin Netanyahu suka yi barazanar marawa baya. Shugabannin jam'iyyun adawar sun yanke shawarar miƙa ƙudurin rusa majalisar dokokin ƙasar Isra'ila ne domin kaɗa ƙuri'a a yau. Jam'iyyun Sha da United Torah Judaism UTJ sun yi barazanar shiga matakin na 'yan adawa saboda adawar da suke yi da doka ta shiga aikin soja, wadda ke da alaƙa da keɓance Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi wato Orthodox. A cikin shekara ta 2024 da ta gabata, duniya ta fuskanci mafi girman yawan tashashen hankula da ba a taɓa ganin irinsa batun shekara ta 1946, wanda ya zarce na shekara ta 2023 wadda ta kasance shekara mai tarihi. A cewar wani binciken ƙasar Norway da aka bayyana a yau, wanda ke nuna haɗarin da ke tattare da janyewar Amurka daga wasu al'amura na ƙasashen duniya. A bara an yi rajistar rikice-rikice 61 a duk duniya, Waɗanda suka bazu a cikin ƙasashe 36, a cikin rahoton cibiyar nazarin zaman lafiya ta Oslo PRIO. Afirka ta kasance nahiyar da ta fi fama da rikice-rikice tare da rikici 28, yayin da yankin Asiya ke da 17, sai Gabas ta Tsakiya da 10. Turai na da rikici uku, sai Amurka da ke da biyu. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdurrahman Hassan ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji wani bincike ya nuna yadda ƙasar Rasha take ƙara faɗaɗa kai makamai zuwa ƙasashen kudu da Sahara na Afirka da ake samun tashe-tashen hankula. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafe da shirinmu na abu namu da kuma shirin darasin rayuwa. Amma kafin mu je gare su, bar mu ɗauko tushen rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar. Inda a cikin daren jiya ne wayewar wannan rana ta Laraba aka cimma matsaya a tsakanin ɓangaren gwamnati da na ƙungiyar malaman makaranta bayan da suka kwashe tsawon lokaci suna zaman tinkiya a tsakaninsu. Sai dai duk da cewa ba wata yarjejeniya ba ce takamaimai aka cimma, amma ɓangarorin biyu sun nuna gamsuwarsu da yadda zaman ya gudana. Wakilinmu na mai Salisu Bukari ya bibiyi wannan lamari, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ayyukan da wannan kwamiti ya gudanar har ya zuwa cikin dare sun kasance kan manyan batutuwa guda biyu. Yaya za a ɗauki 'yan kwantiragi a matsayin ma'aikata na dindindin? Sannan na biyu shine batun yadda ta kamata a biya alawus alawus na ma'aikatan ilimi da fasaha waɗanda suke biyar gwamnati shekaru da dama. Wanda gwamnatin ya yi na'am da hakan tare kuma da ɗaukar wa kansa wani lokaci da ya dace na ganin ya cika waɗannan alƙawulla. Isufu Sherif shine magatakardan gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta da suka yi wannan tattaunawa da gwamnati.
Dokan malaman makarantu na 'yan kwantarage na dindindin za a yi su ne farkon kama makarantar boko na shekarar 2025 zuwa 2026, daga ɓangare na wa'anda suka hishimawa cikin tahiyar da aiki da kuma wa'anda shekarunsu sun tahi. Akwai komiti komiti da aka aza, za su yi yarjejeniya a ga nawa za a iya ɗauka da sauransu. Na biyu kuma shine wannan alawus alawus inda muke biyan bashi, su ne aka ce za a aza komiti komiti wanda zai iya tunani ya gani ta wace hanya gwamnati za a iya biyan wa'annan bashin nan ta hanyar ba da hilaye, kuma wanda bai buƙata sai ya jira cikin lokacin da ake ciki in ƙasa ta samu sukuni dangance da tattalin arziki.
Da na tambayi ɗaya daga cikin magatakardan ƙungiyoyin kwadagon na malaman makaranta da suka sa hannu kan wannan takarda, Jariri Labo Saidu, kan ko suna da wani shakku dangane da wannan alkawali da gwamnatin ta ɗauka, ya ce ko kaɗan ba su da shakku.
Tunda an ba ɗan lokaci wanda zai sa kwamitin su yi aikin, saboda aiki ne za a kamawa sosai don a maido yarda ɓangaren gwamnati da ɓangaren 'yan kwadago. Ina sa ran da yarda Allah da kuma kyakkyawan niyyar da ke da su 'yan kwadago da gwamnati, za mu diba mu kalli alƙibla guda. Fannin ilimi ya tagayyara sosai, ta kamata a ce musamman shi gwamnati duk abin da zai samu abubuwan da zai samu don ya zartar da wanga alƙawla da ya ɗauka.
Ƙungiyoyin iyayen 'yan makaranta ne dai gami da babbar ƙungiyar addinin musulunci ta ƙasa da ma ƙungiyoyin iyaye mata da sauran masu sa ido kan harkokin ilimi a ƙasar ta Nijar su ne suka yi ruwa suka yi tsaki na ganin an kai ga wannan zama a teburin tattaunawa. Kuma a cewar Baba Ture, ɗaya daga cikin magatakardan ƙungiyar uwayen 'yan makaranta da suka taka rawar gani, fatansu shine na ganin an cika alƙawullan da aka ɗauka.
Mun ƙungiyar bayan yara mu ne muka yi ƙoƙari muka haɗo duk kungiyoyi wanda ya kamata sa hannu a kama saboda wannan yarjejeniyar ta tabbata, kuma muna fata Allah ba da ikon da za a tabbata alkawarin da aka ɗauka. Malaman makaranta su ma tsaya sau da kawa su ba yara ilimi mai inganci yadda ya kamata.
A fuskar ƙungiyar Kwade da ke fafutukar ganin an samu karantaswa ta gari a ƙasar ta Nijar, ta bakin shugabanta Dr. Alhaji Ahmadu Rufai Lawal, duk da cewa ba sa daga cikin masu sa ido, amma kuma suna kira ga gwamnati da ta cika alkawali.
Mun ji labari kuma mun gani ga takarda. In haka nan ne, sai mu ce alhamdulillahi. Abinda muke fata, Allah ya sa ɓangaren gwamnati a san da cewa kowa ya sa ido, in aka ɗauki alkawali a cika shi.
Tuni dai wasu daga cikin uwaye mata suka yaba wannan matsaya da aka cimma don yaransu su samu komawa ga karatu har ma su yi jarabawa.
Ni ta Maryama, in babu karatu ai babu komi, yajin aiki muka so a bari.
Halima, garin Jinjo. Mun yi horin ciki da sun ka shirya da junansu. Yara kullum suna watsa ga gari, wanga hina wanga nan, wannan abun kasan bai daɗi ba ko?
Babban abin jira a gani a cikin wannan lamari shine cika alkawalin da aka ɗauka ta hanyar kwamitin da zai gudanar da wannan aiki, ganin cewa idanun al'umma na kan wannan yarjejeniya da za ta kasance a matsayin zakaran gwajin dafi a fannin ɗaukan alkawari da cikawa tsakanin gwamnatin da ma'aikatan kwadago a Jamhuriyar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar za mu je makwabciyarta tarayyar Najeriya, inda can ma batu ne na yajin aiki da malaman makarantun firamare ke yi a Abuja, headquarter Najeriya, wanda ya kai ga fiye da makonni 8 a yanzu, ya tilasta wa ɗaliban makarantun zaman gida, abin da ya kawo mummunan cikas a harkar karatun boko na yara da mafi yawan su 'ya'yan marasa ƙarfi ne. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya duba mana wannan lamarin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Al'amura dai sun tsaya cika ɗaukacin makarantun firamare na gwamnati ke ƙananan hukumomi guda shida da ke Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya, saboda wannan yajin aiki da malaman makarantun firamare suke yi tun daga ranar 24 ga watan Maris da suka daka yajin suka sha. To amma me ya zafi ne duk da alkawuran da suka yi da ma batun cewa ya kamata a ce an biya masu, har yanzu suke wannan yajin aiki? Comrade Muhammad Abdullahi Shafa shine shugaban ƙungiyar malaman makarantun firamare shiyar Abuja.
Bukatun da muka zayyana wa gwamnati don ta biya mana sun kasa yi. Mun sani cewa mutanen nan ba cika alkawalin za su yi ba. Goma mu tsaya kai da fata, mu jajirce, mu ba jama'a mu haƙuri don su haƙura sai lokacin da suka biya wayannan kuɗaɗen.
Takaddama dai akan wannan yajin aiki ta ƙara lalacewa tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da ake ganin shine ke riƙe da wuƙa da nama na kuɗaɗen da ake sakarwa wannan sashi. Ganin yadda ake kashe maƙudan kuɗaɗe a kan tituna da gyara wuraren da ba su kai ilimin mahimmanci ba. Na baya-bayan nan shine ɗakin taro na ƙasa da ke Abujan, wanda tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Babangida ya gina shi akan naira miliyan 240 a shekarar 1991, amma a yanzu ministan ya gyara shi akan naira biliyan 39. Shin me yake yi ne akan wannan matsala da ta kai durƙusar da harkar ilimi da ma zama abun kunya? Ga abin da minista Wike ya bayyana a matsayin cewa ya kamata a yi masa uzuri.
When this issue started,
Ya ce a lokacin da wannan batu ya taso, na kira shugabannin ƙananan hukumomi na yankin Abuja, na ce masu ba muna baku kashi 10 na kuɗaɗen shigar da ake samu ba. Na ba da umarni a biya ku wannan kuɗi, don haka ku je ku biya su. Amma a sani ina da iyakan abin da zan iya yi, domin ba zan iya korar shugabannin ƙananan hukumomi ba, zaɓaɓɓu ne, ba naɗa su aka yi ba. Amma abin da na yi shine na sa a kafa kwamiti da zai tabbatar da in an saki kuɗin a biya malaman kai tsaye. Ya za a yi a ce yaranmu suna gida bamu da uzuri?
There's no excuse.
Yayan yara dai sun kai ga kokawa saboda taɓarɓarewa da ma durƙushewar da harkar karatun 'ya'yansu ya yi. Hafsat Abubakar na da 'ya'yanta guda huɗu da ke a makarantun firamare na gwamnati.
Gaskiya wannan yaji da masu aikin makaranta suka je, abun gaskiya ba sauƙi, saboda muna ganin wasu student wanda suna private school na ta zuwa makaranta, abubuwa na ta faruwa, amma yaranmu suna zaune ba abun da suna yi sai dai wasa.
Ko me ƙananan hukumomin ke yi a yanzu a kan wannan batu, ganin cewa bisa dokoki na tsarin mulkin Najeriya ilimin firamare yana ƙarƙashin ƙananan hukumomi ne? Honorable Aminu Gumel shine mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Bwari.
Dama aiki ɗin guda biyu ne, akwai implementation na minimum wage.
Wato aiwatar da albashi mafi kankanta kenan?
Yau wato wannan an riga an gama, so tunda an biya minimum wage yanzu arrears ne ake ta ƙoƙari a ga cewa an yi settling nasu.
Yanzu ana sa ran kila nan da sati ɗaya ko sati 2 za a iya jin daidaitawa kenan?
Ba na jin zai kai sati 2 ma, maybe by Monday in Allah da za a koma aiki.
Ƙwararru na bayyana damuwa akan illar da wannan yajin aiki ke yi a daidai lokacin da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya ya zarta miliyan 10, kuma lamarin ƙaruwa yake. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To.
To masu sauraro, kadda ya ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da ma shafinmu na Facebook gami da babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan tsahirta. To madalla, albarkacin ranar dimokuraɗiyya da ke tafe a gobe 12 ga wannan wata na Yuni. Ƙungiyar tuntuɓa da dattawan Arewa ACF ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya mayar da hankali kan inganta rayuwar al'ummar ƙasar maimakon gangamin yaƙin neman zaɓe na shekarar 2027. Sai dai wannan matsayin nasu ya fuskanci kakkausar suka daga masana harkar tsaro da tattalin arziki sakamakon rashin tsayayyun shugabanni masu magana da yawun yankin Arewa don kare martabar al'ummar yankin daga jihohi 19. Daga Kaduna, Ibrahim Yakubu na ɗauke da ƙarin bayani.
A daidai lokacin da gwamnonin jam'iyyar APC 22 a faɗin ƙasar suka amince da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ɗan takararsu a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa, lamarin da ke ci gaba da janyo cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasa. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin ƙasar cewa ne ta yi zai fi dacewa gwamnatin ta mayar da hankalinta kacokan wajen kyautata rayuwar 'yan Najeriya maimakon dai gangamin yaƙin a sake zaɓensa, abin kuma da ya sanya ƙungiyar da cewa yin hakan ya yi wuri-wuri. Wannan kiran na ƙunshi ne cikin wata sanarwar barka da sallah da kakakin ƙungiyar na ƙasa ya rarraba manema labarai, Farfesa Tukur Muhammad Baba.
Sai muka lura cewa fa wannan bukukuwa da aka yi, mutane sun yi shi cikin kunci na rayuwa, ga rashin tsaro, ga hauhawan farashin abubuwan yau da kullum, ga shi kuma kuɗin yau da kullum na shiga, ko mai albashi ne ko mara albashi, wato duk abin ya tsukewa mutane. Sai kuma muka lura mutanen gwamnati da ita gwamnati hankalinsu ba nan yake wajen sauƙaƙawa mutane ba, wajen samun hanyoyi da za a kawo mutane sauƙi. Don haka muka yi wa mutanen Najeriya jinjina. Mun roƙi gwamnati ta mai da hankalinta a bar maganan yaƙin zaɓe, lokaci bai yi ba.
Ƙungiyar dai ta fito fili ƙarara ta bayyana rashin jin daɗinta dangane da yanayin taɓarɓarewar tsaro da rashin wutar lantarki da matsalolin lafiya da ilimi da karyewar darajar naira tare da tashin farashin kayan abinci a kasuwannin ƙasar. Inda kuma da na tambayi Farfesa Tukur Muhammad ko sun samu damar yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin wannan kira domin ganin an saisaita abubuwa.
Eh, an yi shi a lokacin Buhari, zan ce an yi da yawa an yi. Na biyu kuma, don ba a yi abu daga baya ba, ba wai cewa ba za a yi ne yanzu ba. In ka lura, kaimin da ake ciki yanzu ya kai na lokacin Buhari, irin mukamai da aka ɗauka ana bawa ɓangare a lokacin Buhari an yi haka.
A gami da wannan batu dai, tuni dai wasu dattawan daga yankin arewacin Najeriya, musamman ma dai masana tsaro da tattalin arzikin ƙasa irin su ne bi Kaftin Umar Abubakar Bakori mai ritaya, ke bayyana yadda arewa ta rasa nagartattun jagorori.
A bisa gaskiya, a yanzu ba mu da shugabanni a arewa irin waɗanda za su iya magana da yawun arewacin Najeriya. A da muna da su waɗanda in suka je wurin gwamnati ba interest ɗin kansu ba ne, ba abin da suke da buƙata ba ne ko su ko danginsu. A'a, me ya cancanta a yi ma arewa? A yanzu kusan ba mu da irin waɗannan. Ka dubi ayyuka irin AKK project na gas ɗin nan da muke da shi, in aka kawo wannan arewacin Najeriya, wallahi zai revolutionizing ɗin industry, ma'aikatu, ayyukan yi da wutar lantarki a arewacin Najeriya.
Fatar daukacin al'umman arewa a nan dai su ne na ganin an kawo ƙarshen lallacewar tsaro da magance rigingimun ƙabilanci da addinai da kwararowar makamai da muggan ƙwayoyi tare da farfaɗo da hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da samarwa matasa ayyukan yi. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Wani bincike ya nuna yadda ƙasar Rasha take ƙara faɗaɗa kai makamai zuwa ƙasashen kudu da Sahara na Afirka da ke samun tashe-tashen hankula. Wannan ya bayyana irin tasirin da Rasha take ƙara samu a ƙasashen yankin Sahel, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
Ranar 31 ga watan Mayun wannan shekara, manyan motoci ɗauke da makamai na zamani suka ratsa birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar Mali. Wannan makamai sun fito daga tashar jiragen ruwan birnin Conakry, fadar gwamnatin ƙasar Gini. Kafin isa ƙasar ta Mali, Wadda take ɗasawa da Rasha. Haka ya nuna yadda Rasha take taka takunkumin ƙasashen yammacin duniya, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Associated Press ya gano. Ita dai Mali da ke yankin yammacin Afirka ta faɗa matsalolin tsaro fiye da shekaru 10 da suka gabata, tare da samun juye-juyen mulki sau biyu a shekara ta 2020 da 2021. Rida Limuri, masanin harkokin ƙasashen yankin Sahel da ke cibiyar kula da lamuran ƙasashen kudancin duniya.